Mu a nan jihar Kano abin kaico ne, gwamnati ta jam'iyyar NNPP babu wani abu da za ta nuna ta ɗauko ƙwaya ɗaya ta ce gashi ta samar da shi wajen cika muradun al'umma, yadda aka yi alƙawarka, musamman abin da ya shafi harkar ilimi, yadda suka yi kamfen suka faɗa suka ce za su yi harkar ilimi, ilimi free, kyauta. Yau abin baƙin ciki sai muka samu labarin gwamnati da kanta ta fito tana magana wai ta rage 50% na kuɗin makarantu gaba da sakandare. Auren zawarawa abu ne mai kyau, kuma muna yaba musu, muna godiya, muna ƙarfafa musu ƙwarin gwiwa.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa, amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce, ya wuce siraɗin.
Na yi qualifying, na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Gyara gari Za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba. Yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Yau bayani ne wanda yake tafa da ni na in yaba wa shi kansa mai girma Speaker na tarayyar Najeriya, Right Honorable Tajuddin Abbas, yadda na shiga majalisa da yadda na ga ya haɗa kan 'yan majalisu na tarayyar Najeriya, da yadda na ga ya bujiro da ci gaban majalisar ita kanta, da kuma yadda yake ƙoƙarin bujiro da sabbin matakai wajen ɗora ita kanta majalisar ta zauna da gindinta, kuma ta zauna wajen tabbatar da kare 'yancin 'yan ƙasa, ta kuma kare dimokuraɗiyyar Najeriya wajen ba wa kowa damar yadda zai tafi da al'amuran ƙasarsa. Babu shakka yadda na ziyarci ofis ɗin nan nasa, na ziyarci cikin majalisa, da yadda nake jin su kansu staff, ma'aikatan cikin majalisa, da yadda suka faɗi ƙudurorin Right Honorable Abbas Tajuddin, da yadda yake ɗan majalisa tsawon lokacin da yake majalisa, da yadda yake kyautata wa al'umma, yake ba wa kowa damarsa, da yadda yake mutunta babba da ƙarami, har Allah Subhanahu wa ta'ala ya kawo shi shugabancin majalisa, da yadda na fahimci gidan nan gaba ɗaya kowa yana faɗar alkhairansa, kowa yana faɗar ƙoƙarin da yake wajen tabbatar da demokuraɗiyya tun kan ma ya zo wannan matsayi.
To amma fa 'yan ƙasa suna ganin kamar har yanzu kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba a wannan majalisa, kai kuma gashi ka zo kana yabo.
To, kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba, wannan ra'ayi ne na ɗan Najeriya, ra'ayi ne na wanda ya zo zai faɗi ba maganarsa ba za ka haɗa shi faɗa ba. Ƙasa, dokar ƙasa ta ba da albarkacin faɗa, albarkacin baki. Shin a lokacin da majalisa ba a taɓa yin dimokuraɗiyya a majalisa wajen zaɓar shugabanni ba irin lokacin Right Honorable Abbas Tajuddin, yadda aka ba wa demokuraɗiyya haɗin kai, da yadda aka binciko aka zaɓo waɗanda ake ƙoƙarin su zama shugabanni, da yadda ɓangaren shugaban ƙasa bai katsa landan ba, bai nuna fifiko ba, bai yi nuna ba, ba shi da alaƙa da shugabannin majalisa na yanzu, cancantarsu da ƙwarewarsu wajen tafi da al'amuran majalisa, cancantarsu wajen gaskiyarsu, cancantarsu wajen yadda suke mutunta al'umma, har Allah ya kai gacin suka zama shugabanni a majalisa. Wannan babu shakka abin alfaharinmu ne a Najeriya, abin alfaharin Kaduna ne, abin alfaharin Arewa ne, domin babu shakka kaf majalisa ba a taɓa wani sifika, ba zan soki sifika ɗin da sauran shugabannin majalisar da aka yi a baya ba. Kowa ya yi namijin ƙoƙarinsa, kowa ya yi ƙoƙarin iya bakin abin da zai yi. Kuma a yanzu ni nawa gwanin a yanzu da yadda na shiga majalisa a baya, na shiga na ji ra'ayoyin ma'aikatan majalisa, na ji ra'ayoyi yadda suka bani kan shugabancin kowane sifika da ya a majalisa. Tsakanina da Allah ban taɓa jin Mutumin da yake ingantacce, wanda yake nagartacce, wanda baya kyamatar kowa, kowa nasa ne. Daga yadda kaga ya fara al'amuran tafi da majalisa, daga yadda ya fara kallon al'umma ta Najeriya wajen tabbatar da ba a haɗa baki da majalisa an cutar da 'yan ƙasa ba, ba a haɗa baki da gwamnati an kawo abin da zai cutar da al'ummar ƙasa akan su yadda da shi ba. Majalisa ta 10 ta yanzu ƙarƙashin Sifika Abbas Tajuddin ta za ta fito da ƙudurce-ƙudurcenta wajen tabbatarwa da haɗin kan ƙasa, wajen tabbatar da ta karɓi rahotanni na 'yan ƙasa na abin da duk aka zo da shi wanda 'yan ƙasa ba su yarda da shi ba. Majalisa za ta tsaya, za ta tace, za ta ba wa kowa dama ya zo ya faɗi albarkacin bakinsa. Shine dalilin da yasa na gaya maka na shiga majalisu a baya, na shiga, amma ba wani mutum sifika wanda yake taka rawar gani, wanda yake da ma'amala da ma'aikatan cikin sifika, yake da ma'amala da mutanen cikin majalisa irin Abbas Tajuddin. Wannan abu na yi farin ciki da shi. Wannan abu kuma zan ci gaba da yaɗa manufofin sifika na tarayyar Najeriya wajen tabbatar da ƙudurce-ƙudurcen da za a kawo majalisa wanda ba tare da an haɗa kai da majalisa da shugabannin majalisa an cutar da al'ummar ƙasa ba. Wannan shine babban burin abin da za mu ɗaura ɗamarar wajen tabbatar da nasarar Abbas Tajuddin, wajen nasarar tabbatar da ƙudurce-ƙudurcen da za a kawo majalisa, wajen gaya wa al'ummar ƙasa menene aikin majalisa ta 10, menene aikin shugaban majalisar wakilai na lokaci na yanzu na 10. Wannan shine ƙudurce-ƙudurcenmu.
To amma wasu suna ganin gashi ana ƙoƙarin kaiwa ga kwana 100, amma ita majalisar ba ta yi abin a zo a gani wanda 'yan ƙasa za su yaba da wakilansu ba.
To ai ita majalisa ba ta da hurumi. Akwai hurumin majalisa, akwai hurumin shugaban ƙasa, akwai hurumin majalisar zartarwa.
Wai da sun kawo wani abu wanda shi kansa shugaban ƙasan zai yi wa al'umma domin a samu sauƙin rayuwa.
Menene shi? Ba wani abu da za a haɗa kai da sifika ko a haɗa kai da 'yan majalisu wajen yadda zai baƙanta wa 'yan ƙasa. Babu wani abu wanda za a zo da shi wanda an tabbatar 'yan majalisu wakilan al'umma ne su yadda su amince da abin da zai tabbatarwa da 'yan ƙasa sun shiga halin haƙula'i. Babu wannan magana. Kwana 100 ta gwamnatin tarayya a yanzu ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu da Kashim Shettima, babu abin da za mu ce musu sai dai mu ce musu sambarka. Babu abin da za mu taya su da shi sai dai addu'a. Ba abin da za mu taya su da shi sai dai mu musu fatan samun nasara a cikin ragowar kwanakinsu, domin gwamnati ce ta shigo a lokacin da take matsagaicin tattalin arziki. An karɓi gwamnati a cikin abubuwa sun riga sun lalace. Abubuwa yanzu ake ta ƙoƙarin yadda za a dawo da kan komai, a dawo da bakin zare kan komai, a dawo da kan al'amura, komai ya daidaita, domin ƙasa ta sami ingantaccen tsaro, ƙasa ta sami ingantaccen asibitoci, ƙasa ta sami ingantaccen economic wanda zai tabbatar da tattalin arzikin Najeriya bai ci gaba da durƙushewa ba, ya haɓaka a duniya. A ci gaba da bunƙasa tattalin arziki, harkar noma, harkar 'yan kasuwa, harkar lafiya, duka gwamnatin tarayya, gwamnatinmu ta APC, wannan shine manufofinta, shine ƙudurce-ƙudurcen abin da shugaban ƙasa yi. Babu shakka ba wani abu da za mu zo mu dinga faɗa muna zagin shugabanni, muna tsinewa shugabanni, muna la'antar shugabanni. Ba haka ya kamata mu ba. Abin da ya kamata mu yi, mu koma ga Allah, mu roƙi Allah, Allah subhanahu wa ta'ala, shugabannin nan da ka ba mu shugabanni, Ubangiji Allah ka riko da hannayensu, Allah ka dafa musu. Amma mu tafi mu koma mu ci gaba da zagin shugabanni, muna la'antar shugabanni, wannan ba inda zai kai mu sai dai illa mu ci gaba da zama a kogin nadama. Babu shakka dole dolen dole na yaba wa shugaban jam'iyyar APC na tarayyar Najeriya, mai girma tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yadda yake ƙoƙarin haɗa kan 'yan Najeriya wajen tabbatar da wannan jam'iyyar tamu ta haɗa kai, an ci gaba da mulki ƙarƙashin shugabancin jam'iyya. Kuma maganganu da ake yi na kwana 100, in Allah ya yarda mu a nan Kano za mu fito, za mu murna, za mu farin cikin kwana 100 da barin Dr. Abdullahi Umar Ganduje kan garakar mulki.
Za mu farin ciki mai murna na zuwan Gawuna is coming, na zuwan in Allah ya so ya yarda kotu za ta tabbatar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin zababben gwamnan jihar Kano. Yanzu idan ka dubi wannan gwamnati
Kai ma kana da tsammanin zuwan Gawuna kenan?
A ƙwarai kuwa, Gawuna is coming, Gawuna is coming, Gawuna is coming. Kuma baka ga Gawuna is coming din ta shiga gida gida ba ko ina?
Amma su suna ganin fa har yanzu fa kamar iska ce take wahalar da mai wancan tsagi.
To in ma sun faɗa, wannan ra'ayinsu ne. Ka san ita demokuraɗiyyar Najeriya, sashi na 39 na kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba wa kowa ya faɗa albarkacin bakinsa. Mu a nan jihar Kano abin kaico ne, gwamnati ta jam'iyyar NNPP babu wani abu da za ta nuna ta ɗauko ƙwaya ɗaya ta ce gashi ta samar da shi wajen cika muradun al'umma yadda aka yi alƙawarka, musamman abin da ya shafi harkar ilimi, yadda suka yi kamfen suka faɗa suka ce za su yi harkar ilimi, ilimi free, kyauta. Yau abun baƙin ciki sai muka samu labarin gwamnati da kanta ta fito tana magana wai ta rage 50% na kuɗin makarantu gaba da sakandare, wanda a kamfen ɗinsu ba su bambance ba, ba su faɗa ba, cewa suka yi za su yi ilimi kyauta kuma ya zama wajibi, ya zama dole. Yanzu idan ka dubi a cikin aikace-aikacen da suka yi, banda asibitin Hasiya Bayero, menene abin da gwamnati za ta nuna ta ce ta sabunta?
Amma kuma ai kun ce za ku yi ilimi kyauta, kuma sai ga
Babu. Ai mun fara ƙoƙarin yadda za mu tabbatar da ilimi kyautan. Ka san shi in aka ce ilimi kyauta kuma ya zama dole, dole akwai abubuwan processing ɗin abubuwan da za a bi a shirya komai a bisa ƙa'ida, abu kaza, abu ƙa'idoji don a tabbatar komai ya cika. Yanzu musamman in ka dubi roundabout na Government House, kaga wannan za su iya nuna sun yi aiki. To banda harkar Hasiya Bayero, banda round na gidan gwamnati, banda kuɗin kaso 50 da suka ce sun rage, menene abin da suka yi wa jihar Kano? Babu. Auren zawarawa, ni ka san ɗan adawa ne, ba zan soki abin da yake wanda ya tafi hurumi na addini ba, wanda ya tafi hurumi na sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Auren zawarawa abu ne mai kyau, kuma muna yaba musu, muna godiya, muna ƙarfafa musu ƙwarin gwiwa inda niyyar alkhairi a cikin wannan abu, tunda ka san ko ƙarya mutum yake yi ya ce zai zo ya aurar da zawarawa, ni kai ko ma waye, ba mamaki ina da ƴar uwa ko ƙanwa tana gida an samu matsala da mijinta, kai ma haka, wancan ma haka. To kaga irin wannan abu da za su hana cunkushewar al'amura a Najeriya nan tamu da jihar Kano nan namu, wannan aure na zawarawa da za a yi, Allah Ubangiji ya ƙarfafa musu ƙwarin gwiwa su yi shi a cikin nasara. Kuma waɗanda aka samu aka sa a cikin wannan tsari, Ubangiji Allah ya zaunar da su lafiya, Allah ya ba su iko yadda suka ɗauko gaɓarar yin wannan abu aikin alkhairi, Allah ya dafa musu. Kaga ɗan adawa ne ni, amma duk abin da ya shafi abin da ya danganci harka ta Allah, harka ta addini, ba na suka a kanta, ba na ja da ita. Allah ya ba wa gwamnatin jihar Kano iko ta ci gaba da yin wannan tsari da suke yi na auren zawarawa. Wannan iyakar abin da zan iya faɗa kenan.